Kake ji a ranka ko minti 2 ma ba za ku kai ba.
Biyu
Kana to masu saurare, ga mu dai yau dai mun ƙara dawowa, ga ni ga Zazu Obaleti Okotuwa. Ga ni ga Zazu dai na ƙara zagayowa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ni mai magana D Malam MC Abbas TV. Kwanakin baya mun muku magana, Zazu ya ce tunda 'yan dambe ba za su iya biyo shi ba, shi zai bi su, kuma ya zazzagaya ya zazzagaya, kowa ya gan shi, ya buga an buga. To a gabana dai, a ido na dai, Zazu, na ga ranar nan an kawo na Aisha har diye domin ya buge ka, kuma kun yi damba da shi, damben mutuwa. Gashi na ga cewar kai kake kai mai duka amma shi baya kaiwa, kamar yadda na ji ana kuranta shi. Duk da dai na san Bahagon Alkamsula ƙaramin tuntuni ka daɗe da yanka shi, a ido na akai. Babban ma kwanan nan na ga kayan kasa, saboda ni ma ni ganau ne ba jiyau ba. Yahayan Tarasa kuma an buga dambe, gashi babu kisa a ciki, amma dai maza sun ji jiki, kuma gashi ranar Lahadi mai zuwa ɗin nan an samu ku damben kuɗi da shi. Menene zaka iya ce ma 'yan kallo? Saboda na ji wasu suna cewa wai baka magana Audun Tunga, baka maganan wane ne wa mutu wa tashi. Na ce to ni dai waƙa a bakin mai ita za ta fi daɗi, 'yan kallo na sauraron ka kuma suna kallon ka.
Assalamu alaikum 'yan kallon kudu da 'yan kallon arewa ma da 'yan kallon kudu ma, ina muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku.
Masha Allah.
To ni dai ne wanda kuka sani, Zazu Okotuwa Okpaleti, shagon ɗan Alin ba dai saka.
Garanti.
To ai kowa ya sani ya mu na Jafaru Kura, mu iyalan wato Jafaru Kura, ko kura ta mutu ta bar ɗiyanta.
Gaskiya ne.
A to yanzu dai yanzu dambe yanzu da aka samu na yanzu shagon wannan a wannan da yayin Tarasa kawai da ina yin ma masoya na su taya mu da addu'a, kuma ni in Allah ya yarda wannan damben wato idan manzon Allah ko minti 2 a biya kai ko minti 2 ba a yi a biya to idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu da gaba ɗaya duk gurin ma ni ai ba wanda ya rage.
Idan dai na fahimta, kana nufin dambanka da Yahayan Tarasa, kana a yanda kake ji a ranka ko minti 2 ma ba za ku kai ba.
Biyu ya
Kana tunanin insha Allahu kamar yadda ka ce in Allah ya yarda za ka buge shi, to shikenan, bari mu ce amin, Allah ya ba mai rabo sa'a. To Gurmaɗa a yanzu, Gurmaɗa haushin wa kake da shi a Gurmaɗa? Dan na ji ranan can da ne posting ɗin hirar mu da kai, wani yana cewa wai baka magana Audun Tunga.
To a Audun Tunga shi ai ya bige ni, ko ba haka ba? Eh. Wata rana da a lokaci a tunan muka je abun da ya abun da Sai dan biya haɗa mu da shi, sai ya bige, sai na ɗau abin ai a ƙaddara ce na dai san in dai wa kwana a tashi ya a kwana a tashi ya to da mu haɗu da shi.
Katsina. Gaskiya ne.
Kuma tun lokaci a da bige ni a tun lokaci wa abun na gari ɗaya, to ni da shi ma dai bai ma taɓa haɗa ba kawai da dan haka na abun ma da ba, amma to duk lokacin to da gari ya haɗa mu da shi ya to gaskiya to ba dai shi ba sai dai wani kawai.
Gaskiya ne. To kun ji mutane 'yan kallo masu cewa Zazu baya magana Audun Tunga, ya ce shi ma lokacin da suka haɗa Katsina ne dambe ta haɗa su kuma ya buge shi, ya ce ya yarda an buge shi, ya san ƙaddara ce. Amma idan Audun Tunga yana ganin cewa ya gagara ne ko shi gagara ba ne, to ya zo birnin Abuja ya zauna ya gani ko me zai faru. Zazu da ya ce shi dai Gurmaɗa yanzu ba wanda ya rage masa, wanda ake ji da shi ɗin Bahagon Mai Takwasara yana da guda uku. An yi biyu a Abuja, an yi ɗaya a Lagos, kuma har yanzu in ya ba da za a buga. Masha Allah. To yanzu sai mu koma ɓangaren Ramadan. Yaya kuke damben ku da Ramadan har yanzu? Saboda kwana biyu ni ka yi tafiya ban gan ka ba, ko ka zazzagaya ban ji labarin abubuwa ba.
A Ramadan gaskiya ɗaya ma abun da cikin abun na tafi jama'a shi ɗaya mun kisa biyu ne mai ɗaya. Amma kuma gaskiya to duk lokaci to da Allah ya haɗa rai da ya ƙara haɗa ya zo don mu Ramadan, gaskiya ina jiya daga zuciya na sai na ɗau fansa a dan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, yanzu dai idan na fahimta a arewa kwanakin baya na ji ana ta fira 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 ɗan alin ba ta isar ka, ai wa yake da suna, I'm sorry sorry, mai gidanka ne wannan ɗan alin arewa, ɗan alin arewa, ana ta magana ɗan alin arewa, sai wani ya maganan Ali Kanin Bello, wani yana cewa wai ko karen hauka ya cije ka ba za ka faɗa ma Ali Ƙanin Bello ba?
Ai ni Ali Ƙanin Bello ba ma wai sai ƙarin hauka ya ko 10,000 da wani ya sa ya ce da mu zo mu yi dambe da shi, sai na dambe da Ali Ƙanin Bello. Ya Ali Ƙanin Bello ya ta dambe na da shi ya da ban taɓa jin yau da sha wahala ba. Wallahi Allah. A waddan sha ta ruwa ne ya na yi ganin shan wahalar ruwa to da dambe na da Ali Ƙanin Bello. Wallahi Allah kawai ni shine wa abin da ke wa masoya.
Wato kamar shan ruwa kake ganin wannan damben idan ma ta haɗa ko da ma 10,000 ne aka sa maka.
Wallahi ko nawa ne ya kai, ko na kyauta ne wani abu suka haɗa, wallahi zan yi. Ba ma wai an sa kuɗi ba.
Wato ko na kyauta ne ma.
Wallahi zan yi. To ai lokaci ya zo kuma kowa ya san ai lokaci ba ƙarya.
Lokaci ba ƙarya ba, haƙiƙa. To alhamdulillahi, tunda dai har ka faɗi wannan kalma, ni na san Jamawa za su ji ka kuma za su yi magana. Kuma gurin ma za su ji ka kuma za su ganka, kuma dole ka san sai sun yi magana a kai. To shikenan, yanzu me kake so ka gaya mana tsaraban da ka samo mana a yawace yawacen da kai? Me ka gano?
To a yawace yawacen da ni gaskiya na gano abubuwa da gaskiya na alkhairi ma to da dai wasu abubuwa gaskiya da ya ko ba haka ba, har yau dai har gobe ni dai ne Zazu Okotuwa, kuma ba wai kowa ba ne Okotuwa.
A ba kowa ba ne.
Kun ga Okotuwa.
Okoleti ga Okotuwan nan.
Kaga Obaleti.
Ga Obale.
Haba yaro ya ga da kama jikinka. Ya wallahi Allah.
Wai na ga ranar nan.
Wala yaro wala babba kowa ya zo, wallahi Allah ba lokaci ya zo ko da wa.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah.
Yanzu a irin iyayen gidanka wanda kake ji da su, akwai wanda na ji an ce da kun sassamu matsala, akwai wanda ma na ji ya ce wai Alhaji Tanko wai ka samu matsala da shi. Na ce ni dai ban ce masa komai ba, na ce to in dai muka dawo firar da Zazu to za ku ji firar daga bakinsa, kuma za ka ji kowa, ka san kowa da shaci faɗinsa, kowa ya ɗauko magana, mutum bai san kan magana ba sai ya ɗauko kan magana kawai ya yaɓa maka, ko dan ya sa maka baƙin jini, ko dan ya haɗa ka faɗa da iyayen gidanka ba gaira ba dalili. Amma yanzu idan suka ji baki da bakinka, a'a mai gidanka ne Alhaji wannan mai unguwa ne, a'a ya Alhaji Tanko ne, ko Ojukwu ɗan tawaye ne dai, duk ko ma dai menene, ya ne matsayin ku yake tsakaninka da su yanzu?
A to gaskiya dai shi mai gida wa Alhaji Tanko daraktan magina. A da gaskiya shi ba ma mai gidana ba ne, shi a babana ma ne.
Allah sarki.
Yanzu a kudu. To kuma ka san ko Allah ya to da halicce mu ba ya muna ɗan saɓa mai kuma to daga mun rufe shi.
Yana yafewa.
Zai yafe mana. To ni ma gaskiya ko a matsaloli sun ɗan shishigo mu da mu to da tsakanin mu to da Alhaji Tanko.
Gaskiya ne.
Wato da ma wasu kudawa ma gaba ɗaya. Wato wasu na son ya to su raba mu da su, kuma ka san to abin da Allah ya ƙaddara abu ya to dai jarabta ya to gabawa wato gaskiya shi ya same shi. To ni kuma sai Allah ya jarabta ni wato ga mai gidana wa Alhaji Tanko sai ya ɗan yi fushi da ni. Amma kuma na san har in Allah ya yarda ya to dan manzon Allah komai ya to zai dawo daidai.
Na'am, gaskiya.
Dan manzon Allah. Dan ni wannan mutumin wanda ya man wa kudu. A to gaskiya to ka in samu wanda ya man shi gaskiya to ba zan iya samu ne ba.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah wasu Alhaji Mansur Ejeko ɗan tawaye suke Borno. A to ga su nan dai da sauran mu dai masu gidajen mu kawai to don muna ƙara ba su haƙuri. Ya kun san mu fa yara ne ko ba haka ba?
Haƙiƙa.
Abinda ku kuka hango wato mu ba lalle ba ne wato mu hango shi.
Wannan magana haka take.
Kuma da Allah Annabi kuma da ƙara ba masoyan mu wato na kudu ma da na arewa da na gurma da dan Allah annabi wato su sanya mu da ba ya da mai gida ya wa Alhaji Tanko haƙuri. Yawa.
Insha Allah, ai na ga kamar nan ma ka je ka gaida shi kuma ya amsa gaisuwa. Ai baka da matsala da su, saboda kai dai kawai dai ita rayuwa da kake gani daman ɗan adam wani ɗan adam shi yake ƙara ruruta wutan wasu abubuwan, amma yanda abu bai kai ba ma sai ga wani ya ɗauke shi ya kai. Insha Allahu dai ina ganin bi iznillahi ta'ala ba matsalan ku ta warware.
Allah Ubangiji ya ƙaddara haka kuma har yau dai har gobe, har yau har gobe har kwanan gobe kowa ya sani ni ne dai wato Zazu Okotuwa.
Okotuwa.
Obaleti.
Obaleti.
A sarkin yaƙin kudawan dambe.
Sarkin yaƙin kudawan dambe, haƙiƙa.
Ko sun iya.
Bare Bare sun yadda.
balle sun yadda. To kowa ya huta, kowa ya
Gaskiya ne. Yanzu bari ma wani tambaya ƙarama da Allah, a Jamus wane ne abokinka wanda ka fi shaƙuwa da shi kuma ka fi son ko da dambe ne za a haɗa ku da shi kai za ka ji cewa Ba za ka iya damben nan ba sai dai in ya kama dole.
Yanzu a gaskiya to sai dai na diba.
Wato kowa ta haɗa kenan.
To akan ka san ni ka san fa aya ni ka san wato ga zuciyata ni wai ban aje wai kada kudu ko ya kai dan kada ko arewa ko gurmaɗa ya wai mu ciya wai mu yi abuta da kai wanda ba da mu iya dambe da kai ba. Gaskiya ni dai wannan rayuwa hawa sai dai in mun shiga wa to dan mun nemi abinci kuma mun hito waje mun yi rayuwa, ai ba wani abu ne. Amma dai wai a ce kwata kwata wai ba mu yaƙi da kai. Gaskiya dai to sai dai na ƙara diba ko nan gaba dai, amma dai yanzu gaskiya ban san shi ba.
To kuna ji Kuna ji 'yan kallon Gurmaɗa da Jamus, shi fa Zazu bai da aboki, bai da amini a 'yan dambe, amma amininsa shine wanda in an shigo neman abinci a nemi abinci, idan an fita a yi mutunci, amma dai shi ba shi da wani aboki wanda wai za a ce yau za a yi dambe ya ce shi ba zai iya dambe da shi ba.
Wallahi. Kai.
Ya ce shi babu shi, ce kowane ne shi, tunda ba uwa ɗaya uba ɗaya suka fito ba.
Kuma shi yana arewa, ni ina kudu, mu fa na Jafaru Kura ne. A kudun ce fa yanzu ni fa gabana, wallahi Allah.
To gaskiya ne.
A da kudun ce yanzu fa gabana, a ita mun ka samu gaba.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah.
Daman Bahaushe ya ce a san mutum a san cinikinsa, in ya bari kuma a san ya daina. Masha Allahu, yanzu dai Zazu, me za ka gaya ma 'yan kallon ka kafin mu karkare zuwa wani lokaci sai mu ƙara dawowa, sai mun ji abin da za su ce, don na san dole za mu ji maganganu kala-kala.
Wato ƴan kullun kudu wa wato na arewa ma to na gurmaɗa, wato ina fa muku fatan alkhairi, ko ba haka ba? Eh, a yau dai Juma'a, wato gobe Asabar, yaran Lahadi ina da dambe.
A gidan dambe.
Wato ina fata wasu masoya na wato su taya mu dai da addu'a kawai, ya Ubangiji Allah ba mu nasara a kansu kawai, ni shine fatata, kuma kowa ya je kallo a to yanzu za su da manyan kuɗi, dan ni na san in Allah ya yarda ya tarasa a cikin minti 2 da dan manzo Allah na da ba sai dai a shi kuɗi Allah ya da kawai ni shine roƙo na gare.
Gaskiya ne. To kuna ji 'yan kallo, Zazu ya ce yana gayyata kowa da kowa ya zo gidan damben Ali Zuma daidai Abuja, ya ce za su yi dambe da Yahayan Tarasa. Ya ce saboda haka kowa ya zo da manyan kuɗaɗe, dan shi ya san bi izinin lahi ta'ala sai ya buge shi. Ya ce minti 2.
Dan manzo Allah.
Yawwa, yadda manzon Allah ya ce minti 2 ya yi yawa sai ya buge shi bi izinin lahi ta'ala. To saboda haka Allah ya ba mai rabo sa'a, 'yan kallo muna jiran ku sai kun zo, Allah ya ba mu sa'a. Obaleti Okotuwa.
Kai da malam, na gode, kowa ya huta.
Kowa ya huta.